To masha Allah, masu sauraro, barkanmu da dawowa wato cikin wannan ɓangare da muke tattaunawa da ita wannan baiwar Allah, wanda a shirin da ya gabata mun saurari kashi na wato biyar, yanzu kuma za mu shiga kashi na shida. Kuma idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata ɗin mun ji yadda wannan baiwar Allah bayan mutuwar mahaifiyarta wato ta gaya mana cewar wa'innan yara fa jarirai kenan, ita ce ta ci gaba da wato kula da su. Sai dai mun tsaya a gurin da ta ce bayan an yi wani dare da yaran nan suka yi ta mata kuka, sai ya kasance da safe ta je ta nemi kuɗi ta sai kati ta sa a wayarta, ta kuma kirawo wato can gidan mahaifinta, suka zo suka ɗauki su wa'innan jarirai. Duk da dai ita ta buƙaci cewar su zo su ɗauki guda ɗaya, ita kuma su bar mata guda ɗayan. To mun tsaya a gurin da wato ta ce an kirawo ƙanin mahaifiyarta kuma ya shaida musu cewar to ai mahaifiyar tata ta ce kar a raba mata yara. Ma'ana dai wato kar ya zama wancan yana can, wancan yana can. Wanda a shirin da ya gabata muka tsaya a nan, wato kashi na biyar kenan, yanzu za mu ɗora a kashi na shida. Mu'azu Musa Ibrahim ne yake tare da ku a wannan labari na 'yar fari wanda mahaifiyarta Allah ya mata rasuwa. To baiwar Allah, barkanki da shigowa kashi na shida.
Yauwa, barka ka dai.
To mun ji kin fara cewa bayan su wa'incan bayan Allah sun zo ɗaukar su wa'innan jarirai, kin ce an kirawo ƙanin mahaifiyarki ya kuma ce ai mahaifiyarki ta ce kar a raba su. Me ya faru? An fasa kai su ɗin?
A'a, gaskiya ba a fasa ba. Kakar mu ce ta ce to ai tun da wane ne a bar shi kawai su ɗauki yara haka.
Tunda ma'ana ya ta faɗi sunan mijin wannan yayar taki kenan?
Sunan babana ne.
Ok, sunan mahaifinki? Ta ce tunda a ɓangarensa ne aka zo ɗaukar yaran, to a bar shi ya tafi da su?
Sai aka ce mata shi kenan dai kawai. Amma gashi gashi dai. To sanda aka ɗauki yaran, ka san sakamakon irin rayuwar da suka yi babu kamar ba su samu gata irin ɗumin mahaifiya ba haka. To sun yi rashin lafiya sosai.
A hannunki kenan suka yi rashin lafiyar?
Ba ma a hannuna ba.
To.
Duk wanda ya ga yaran a sannan ya san ma ba su da cikakkiyar lafiya haka tunda sun rame sosai haka.
Tun tana raye ɗin wataƙila suka ɗan rame ɗin?
Satin su 2 a duniya ta ce ta yaye su.
Ta ce ta yaye su?
Na dinga faɗa na ce ta ya za a yi yara sati 2 a ce kin yaye su haka. Na ce to shi kenan.
To amma a lokacin me ake ba su?
A hakan take shayar su da takurawa ta haka da ta mahaifiyarta, eh.
Eh, kika takura.
To don wani sa'ilin ma in suna kukan banza take musu, ni ne nake ɗaukan su in je in raɓa mata su a jikinta haka.
Su kuma in suna kuka kenan.
Yauwa. To haka dai.
To kusan har aka dai Allah ya mata rasuwa a hakan ake, sai an takura. Ita kuma a lokacin wataƙila rashin lafiyar ne ya sa take cewa ta yaye su?
Rashin lafiyan, to babu wadataccen ruwan da za su sha a jikinta su ma haka.
Haka, haka.
Shi ya saka ta ga hakan gara ta yaye su ma. To.
To ba a haɗa masu da wasu wato abubuwan sha ɗin na yara ba?
Kai, a sannan ana ta lafiyanta ma su ba a damu da su sosai ba tunda ciwon nata gashi nan ne dai.
Subhanallah.
To haka dai tafiya tana ta tafiya sai suka zo suka ɗauki yara. To sun ɗau yaran da tafiya kaɗan don ko awa ba a yi ba sai wannan wacce mamarta ta sanar ta.
Ta cewar su zo, ita ce za ta ɗauke su.
Yauwa ne sai suka zo ne sai ta ce
A lokacin to labari ta ji ta zo?
Ta tsaya ta yi shawara da mijinta ne tunda ita ma ba ita ce da kanta ba sai ta tambayi miji haka. Dan sai ya amince mata kawai ta ɗauki yara haka, Allah ya taya su riƙo dai.
Eh, shine a ranan bayan sun tafi ta zo.
Yauwa, a ranan don kam ni dai na san ko gida ba su je ba. To bayan nan ma ita, so sai ga wata dai a 'yan uwar mamana ta ce ta zo ɗaukan guda ɗaya, a bata guda ɗaya.
Bayan nan kuma duk, to me yasa su duk abu a can kafin lokacin in shawaran ce duk ba a yi ba?
To.
Da kuma ita wannan da ta zo ɗaukan guda ɗaya.
Oho, ni wallahi ban sani ba.
Kuma ai gashi kamar yadda shi wannan ɗan uwan mahaifinki ya faɗa cewar mahaifiyarki ta ce kar a raba su.
Dama yaran su biyun kawai, Hassan da Usaini, su ta yadda kawai a ɗauke su.
Su waɗannan ƙananan su ma sun kar a raba su?
Ai mu matan ba ta yadda mun rabu ba.
Eh.
To, ta ce duk wuya duk rintsi mu zauna haka. To bayan an ɗauke su, sai kishiyar mamana ta ce ni kan da na san haka za ki aikata. Yasin ba zan bar ki ba.
Ba za ta baki kuɗin ma ƙila da za ki kira su ba.
Yawwa, sai na ce mata ai kuma aikin gama ya riga ya wuce, sai dai a tar wani. Sai
To me yasa ta faɗi hakan?
Ta san za a samu matsala ne. Ko ba a lokacin ba ta san a daɗe a jima, ta ce matsala nake hango miki wance. Kuma ni na san sai ta faru za ki ce na sanar ki, ai kuwa kan ta faru.
To amma a lokacin ba a ganin cewar ke kin yi ƙanƙanta da riƙe jarirai guda biyu, 'yan biyu a wannan yanayin?
To, ba na ce ba, tunda ka san ita rayuwar. Tunda suna faɗin cewa ko aure ka yi a wannan shekarun, tunda akwai wata ƙawata haka ita ma sa'a ta ce da ta haihu ta haifi tagwaye maza ita ma.
A lokacin akwai ƙawa wacce kamar ki take.
Gaskiya.
Kuma ta haifi 'ya'yan biyu.
To da aka zo aka sanar ni ta haifi 'yan biyu, na ce wance ita ma ta haihu, sai na ce a masha Allah.
Sai kike ganin to ke ma za ki iya kula da su ɗin.
To ita ma da bata kai ni ba ma har ta haifi tagwaye, ballantana ni da na fi ta ma. Sai na ce to shikenan.
Haka sai kika daure.
Mhm, tun ƙanwata a sannan saboda goyo har doro ta yi haka.
Saboda goyon wa'innan?
Gaskiya. Tunda ita ce jurau ma.
Wajen goyon.
Yauwa, ni bana juran goyo gaskiya. To sai ta zo.
Wannan kika ce wannan kishiyar mahaifiyarki ta nan gidan ta ce matsalar da tana ji miki matsala.
Eh, Ta ce, na ce mata wai wace matsala kike hangowa? Ta ce za ki fuskanta amma sai nan gaba. Na ce mata to shikenan, Allah ka kawo mana da ita dai.
Matsalar ba?
Yauwa, sai aka zo batun fara sana'a na a gidan kakarmu.
Tunda wa'innan yara dai suna can.
Yauwa.
To kafin mu je mu ji kin ci gaba da zuwa duba su, me ya faru a ɓangaren sana'ar? Tunda dama ai mun san kina sana'o'i, kuma wataƙila wa'innan sana'o'i ne za su taimaka miki wajen riƙe wa'innan ƙannen naki guda ukun da ma su kansu wa'incan 'yan biyun ki rinƙa kai musu tallafi.
Gaskiya sana'ata sai na koma daga tsamiya sai wannan babbar sana'ar tawa da
Eh, kika rage wasu sana'o'in.
Eh to sakamakon ma haka tsamiyar idan muka yi.
Tsamiya haka a jiƙa tsamiya a sa mata siga da
Ba jiƙa ta ake ba, dafa ta ake, 'yar bugu ce.
To.
To ni da ƙannena in sun ɗauka haka su shiga ɗaki su ɗauka su fita da ita su shanye. To da na ma yi zuciya sai na ce na ma daina.
Ita tsamiyar.
Yauwa. To ana haka ana haka dai sai wannan babbar sana'a. To inda za a sa min inda zan yi sana'a, to gaskiya sai da kakanmu da ita kakata da ƙanin mamana haka suka gyaggyara guri dai haka ni ma suka ajiye min inda zan dinga yi haka.
Za ki dinga wannan sana'a tunda dama gidan ma sana'ar da ake yi kenan. Don haka kamar mahaifiyarki gadon sana'ar ta yi.
To haka za a ce. Idan na gama haka kakarmu za ta haɗa ba da tata da tawa da ta ƙanwar mamana haka duk sai ta zauna ta wanke su duka.
Gaba ɗaya. Oh, tun a lokacin a farko.
Yauwa. To idan za a yi shara kuma wannan sa'ar tawa ƙanwar mamana ita ne take zama haka.
To.
Ta yi shara da daddare kuma in mun tashi da ke aikin wasu suna tashi dare haka. To za ta kwakkwashe mun abin da ya kamata irin haka dai. To shi kuma ƙanin mamana shine mai siyo mun makamashi.
Gaba ɗaya abin da za a haɗa da su.
Ita kuma kakata babbar tafiyar ita za ta je ita ma nan ma ta kai kuɗi a kawo mun.
Na mun fahimta.
To haka muna tafiya muna tafiya.
Su wa'innan ƙanni naki sun ci gaba da zuwa makarantar?
Sun ci gaba da zuwa makaranta. Sai matsala ta farko. Sai ƙanwar mamana ta ce in ba ta wayana.
Wayarki?
Yauwa, za ta yi turi.
To.
To sakamakon waya na a sannan ƙarama ne, sai na saita mata recording haka.
Eh.
Dan majority Da abin da in ina waya da abin da zan ce da abin da wancan zai ce haka dai.
Recording kamar ya? Eh, irin samarinki?
A'a, gaskiya.
To, irin mutane idan kina in zaki waya da mutum, already wayar tana recording, kin seta mata.
Kawai dai yauwa. Na saita mata.
Daga baya zaki iya zuwa ki saka ki ji me kuka tattauna.
Yauwa. To sai ta ce in ara mata.
To.
To sai kishiyar ɗan kishiyar mamana, uwar gidan wacce mamar shi ta rasu shi ma dai.
To.
Dama ranar da ta rasu mamana baya gari.
Shi a lokacin baya gari.
Da daddare sai ya kira ni. Sai yake ce min, "Wance, ya haƙuri?" Na amsa mishi da godiya dai haka. Sai ya ce min, "Yanzu kina ina?" Sai na ce mishi, "Ka gani ina waje."
Kina gidan kakarki.
Eh. Sai ya ce min, "Yaran suna gurinki?" Na ce suna wajena.
A lokacin kenan suna nan? Ba a riga an raba su ba?
A ai ka ga tsohon recording ne haka.
To, eh, to an daɗe lokacin suna hannunki.
Eh, sai na ce mai, "Eh, suna hannuna, yanzu barin ki aka yi da yaran nan kaza kaza haka dai." Sai na ce mishi, "Eh to, ai ka ga jimamin rasuwa ma haka." Sai ya ce, "Kai amma wance da ta sani ta karɓi yaran nan haka."
Kamar ita wa kenan?
Kamar kakarmu.
To, oh, kakarku.
Sai ya ce, "Yanzu kina waje?" Na ce ba waje can waje ba. Haka dai farfajiyar tsakar gidan haka. Sai ya ce, "A wannan iskar haka?"
Lokacin sanyi ake yi?
Eh to, ai ka san yanayin juyawa yake yi. To sai na ce mai, "I wallahi kaza kaza." To sai Eh, sai muka kashe waya.
Kuka dai tattauna.
To ashe ita ƙanwar mamana da ta karɓi wannan wayar tawa. Maimakon ta tafi ni Yauwa.
Tunda turi ta ce za ta yi.
Sai ta ƙi tafiya, sai ta shiga duk wata waya da ne haka, sai ta tsaya ta ji rikodin ɗin ta kaf. Ta gama ji duka. Sai ta gaya wa mamarta. Ni ko kunna mata ne ta yi ne ko sanar ta ta yi ne, ni dai ban sani ba.
Kakarki kenan.
Sai ta ce mata, "Ai gashi gashi wance abin da wance suka yi ita da wane suna ta zagin ki dai haka."
To a cikin rikodin ɗin akwai zagin?
Har ga Allah babu zagi a cikin magana.
Kun dai tattauna akan yara ba a ɗauke su ba.
Yauwa.
An bar ki da su.
Yauwa. Sai ta yi, "Au, yanzu wance haka za ta yi mana kaza kaza dai maganganu haka ƙanana." Sai na shirya ni. Su sun san abin, ni ban san sun sani ba, don sai da aka kwana ma na sani sun sani. To haka muna aiki haka sai aka dinga faɗar haka magana haka ƙananan magana. To Yauwa, sai na fuskanta.
Marasa daɗi. Kamar Kamar maganganun suna ta yawo a gidan.
Yauwa.
Ke baki sani ba.
Ni kuma har ga Allah a sannan farko ban fuskanta ba. Tunda ni in muka fara yawanci ba mu fiye hirar mu dai kawai tsakanina da wannan sa'ar tawa ne, tunda mun shaƙu muna labarin makaranta.
Wannan ƙanwar mahaifiyarki.
Yauwa. To sakamakon haka sai da na gama sai na shirya sai na je wannan wajen ƙawar tawa ta unguwarmu. Sai na ce mata, "Ni fa wance na yi fushi da ke, a ce tunda na tafi biki zo ba." Sai ta yi Yauwa, sai ta yi murmushi.
Irin bata kawo miki ziyara ba.
Da ta yi murmushi haka sai na ce mene, sai babu su muka gaisa haka, ta ce wallahi ni ma ina ta mata faɗan ko makaranta ta je ta biya gurin ki haka ta zauna ku yi hira yacce kuka saba, sai ta ce min ita ba haka ba. To haka dai sai na shiga muka shiga ɗaki haka. Sai na kunna mata wannan
Rikodin ɗin.
Sai na ce mata, "Wance," ta ce na'am. "Don Allah ki tsaya ki ji. Abin da ban faɗa daidai a nan ba ki gaya min gaskiya."
Ke a lokacin kafin ki kunna mata kin ji labarin sun saurari rikodin ɗin ne? Oh, kin ji labari.
Sun ji.
To ya aka yi kika ji labari?
Ai ka san magana yau da yan maka da ita.
Eh, yau da kullum ana yi.
Za ka fuskanta.
Kin fuskanci cewa lalle wannan rikodin ɗin an saurara.
Eh, balantana ma da kai tsaye ma sai da ita wannan ƙaramar ƙanwar mamana ce, tunda 'yar autar su ce haka. Sai ta fito take gaya. Sai ta ce, "Ni ba zan yanke hukunci ba, amma bara in kirawo wance, bara in kira ummanmu."
Eh, mahaifiyarta kenan.
Yauwa, sai ta kira ta, sai ta kunna mata wannan rikodin ɗin. Sai ta ji ta gama ci. Sai ana haka ma sai ga wata mata ita ma ta shigo gidan. Sakamakon ita ma 'yarta babba a hannunta ta tashi, sai ta ce, "Yauwa Hajiya, don Allah tsaya ki ji wannan abu." Sai ta sanar ta, sai ta ce, "To don Allah me kika fuskanta?" Sai ta ce magana ce aka tattauna ta.
Amma ba abin wani fushi ba ne ba ai. Sai na ce mata, sai ita waccan sai ta tafi, kaga sai muka zama mu uku. Sai na ce mata to kin ji kin ji abin da yake yawo. Sai ta buɗi baki wannan ƙawarta ta ce ni dama na sani. Sanadiyya haka na ce ba zan dinga yawan yi miki sintiri ba. A zata ko zuga ki nake yi ko wani abu haka.
To.
Muna ƙulla wani abu.
Shi yasa ba ta son zuwa.
Yauwa, sai ta ce wa mamarta a sannan, yauwa Umma kin gani ko?
Kin ga dalilin da yasa ba ta son zuwa.
Abin da na sa ban je ba, to na san da na je wallahi zan ja wancan matsala. Sai ta ce kamar ya, ta ce to kina jin fa wayan nan ba a zage ko ɗaya daga ciki ba, kawai magana ce aka yi ta
Cewar yara ba a karɓe su ba, shi kuma wannan ya ce ya kamata a ce an karɓe su.
Yauwa, sai shikenan, to kina gani yanzu ga halin da aka shiga, an fara samun matsala, to ina ga ina zuwa gidan. Tunda a sannan ma zan da tara sun an ce mana wai tunda ai zama ne ya kai ma unguwar, tunda wacce ta sanadiyar zaman ya ƙare sai mu daina zuwa.
To.
To ni kuma har ga Allah mun yi zaman mutunci da su, ni ko da mutum ya ɓata mun fa zan koma mishi. Ba zan ɗauke shi da gaba ba.
Da gaba, Haka.
Sai dai in na ga abin ya ƙi ci sannan ni ma zan share shi. To sai ta ce wallahi wance saboda haka, sai sannan mahaifiyarta ta ce gaskiya kin fi ni gaskiya ana.
Ta gaya ma 'yar tata.
Yauwa. Ta ce da kina yawan zuwa kan tabbas na san ke ma sai an ce kuna ƙuƙƙulla wani abu. To haka dai muna ta tafiya muna ta tafiya. Sai na da ta ce ki yi haƙuri. Wannan kishiyar mamata ita ma ina shiga gidanta ni da ƙannena, amma zan shiga in daɗe gidan haka mai ta hira. Sai wata rana na kuma ni ita ma har ga Allah ba wai magana take faɗi wai ko akasin haka ba, don har sanar da ita na yi. Na je na ce mata anti wance, ta ce na'am, na ce kin ga da wance da wance. Yau wance in ta girki gobe wance yi take, amma ni kuma kin ga ba su fara bani har yanzu ba. Sai ta ce to ki tambaya mana, na ce ni tsoron tambaya nake ji. Sai ta ce to shi kenan. Ki ƙyale su kawai, duk ran da suka ce miki ki zo ki yi kawai ki yi. Sai na ce mata to shi kenan. To ita ma still wannan ƙawarta sai na mata zancen, ta ce tab ni kuma kin ga sanda baba su wance ta rasu wance ta dawo gidanmu. A ranar da ta da a ranar mamar mu ta zaunar da ita ta yi mata tsarin gidanmu.
Ta gaya mata.
Eh, wanda zai yi girki shi zai yi shara da wanke-wanke haka. To na ce mata to ni gaskiya ba na yi. Sai dai in sun gama har ga Allah za su zuba mana mu ci. Sai ta ce to ki yi haƙuri. Still dai abin da waccan ta faɗa ita ma ta ce in sun ɗauka sun baki kar ki ƙi karɓa ki yi musu.
Haka.
Sai na ce mata to shi kenan. Haka dai muna ta zama muna ta zama haka. Zama dai to ita wannan kishiyar mamata sai suke ganin kamar ziga ni take ko ina musu rashin mutunci ko akasin haka. To.
Kuma kin ce ita ba abin da take ɗora ki.
Wallahi ni ba abin da take ɗora ni, hasali ma wani abu ta fara ɗora ni a kai. Sai akwai wata mata a unguwar tana sai da kayan kicin. Sai ta ranar sai ta shiga gidanta. Sai suka yi hira, sai ta ce ina da ƴa. Budurwa ce kuma gashi gashi amma ba ni na haife ta ba. Zan fara mata karambani. Sai ta ce to shi kenan. To matar sakamakon ta san ni tunda ƴarta ƙawata ce haka. To muna tafiya sai ta ɗauka. Sai ta ɗibi wasu filetai guda nan shida nan shida, kaga sun zama dozin.
Haka.
Sai ta ce ga iya adadin kuɗinsu. Sai ta ce to.
Ma'ana za ta fara ɗaukan miki kenan.
Yauwa, ni kuma sai na biya ba.
Ki rinƙa biya tunda kina sana'a.
Yauwa. Sai ta na zo ni ta yi min zance, sai ta ce to kuɗinki nawa ne? Sai na ce mata gashi gashi, sai ta ce to shi kenan. Na yi magana da wance yanzu dai kaza kaza. To ranar da ta yi min zancen sai na washe gari an yi mana balas ɗin kuɗin mu haka. To sai na ɗau kuɗi sai na bata. Da na ɗau kuɗi na bata haka, sai da ta kuma dawowa haka sai ta dinga ɗaukan min kaya, sai ta ce ma ke na ma daina ɗaukan miki, in ta zo zan dinga aikawa kawai ki zo ni.
Ki dinga ɗauka da kanki.
Dinga zaɓa. Tunda kayan masu kyau ne haka, sai na ce mata to shi kenan. Sakamakon in ta zo ƴarta za ta zo ta ce min wance anti wance ki zo ni.
An ce ki zo.
To su kuma kamar wannan kiran sai suke gani kamar ne.
Kamar wani abu ake ɗora ki a kai.
Yauwa. To haka dai haka dai ita tana tara min kaya, sai ta ce wa mata a tsaya da kawowa.
Ita wannan kishiyar mahaifiyar taki.
Yauwa.
Sai ta ce a tsaya da kawowa kar a ci gaba.
Yauwa, sai ta ce kin san dalili? Na ce mata a'a. Ta ce wa'innan manya ne.
Wanda ko an kai ki gidan aure haka bara a manta da su ba. Amma kin san yanzu me za a yi? Na ce mata, ta ce irin ƙananan abubuwa da ake mantawa da su haka su yanzu kuma za ki je kasuwa da kanki ki siyo da kanki. Sai na ce to sassanar da ni abubuwan waɗanda na sani na sani. Sai ta sanar da ni.
To.
Sai na shirya, sai na je da ƙanwar nan tawa sai muka siyo kaya.
Kuka siyo da su, kuka siyo su.
Yauwa. To haka dai muna ta tafiya, muna ta tafiya, ina tara kaya, kaya sai suka fara yawa sosai.
To.
To sai ta ce mun wance, na ce na'am.
Amma a ina ake tara kayan?
A gidanta duk muke tarawa.
To, a gidanta ake tarawa. A lokacin kin gaya ma su wa'incan gidan kakarki cewar ga abin da ke faruwa? Ba ki gaya musu ba?
Duk ban sanar su ba gaskiya kam. Sai na ce to shi kenan. To wata rana to zaman sai ya ƙi daɗi.
A gidan?
A gidan kakarmu.
Amma wannan rikodin da shi ne ya fara haifar da wasu zantuka. Ita wannan kishiyar mahaifiyarki, kin sa mata ta ji kuma me ta ce a kai?
Ta ji.
To.
Ta ce matsalar farko kenan an fara, yanzu aka fara.
Ta gaya miki?
Eh, na ce mata ban gane yanzu aka fara ba, ta ce ke yarinya ce.
Ba za ki gane ba.
Sai muka tafi. Bayan mun tafi haka, sai kakata ta kira ƙanina. Sai ta kira shi a waya.
Ƙaninki na nawa kenan?
Ƙanina na biyu.
To, wanda daga ke sai wannan, to daga ke sai shi.
Wanda daga ni sai shi. Sai ta ce magana zan yi da kai. Kaga a hankali ma na fi shi hankali a sannan. Sai ya ce to, ka gaya wa wane, ma'aifina kenan. Ya zo ni ko a zauna wannan zaman tsakanina da wance, ko kuma in ba zai yiwu ba kawai ta koma can.
Ta koma can wajensa.
Gurinsa da zama. Sai na ce sai ya
To amma a lokacin kafin ta kira ƙaninki, ta taɓa kiranki da tunanin ku zauna ɗin inda matsala a samu maslaha na matsalar?
A'a, gaskiya.
Ba a taɓa ta taɓa samun ki ba. Ta dai kira ƙaninki ta kuma ba shi saƙo.
Gaskiya ba. Eh, shi kuma ya sanar a daren da ta kirawo shi, a daren ya kira yayata, ni a sannan ma ban san tana gida ba.
Ba ki sani ba. To.
Ita kuma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sannan ƙarfe 9 babanmu yake dawowa sai ta sanar shi, eh.
Na dare. To shi yaron bai gaya miki ba? Su ya fara sanarwa?
Su ya fa ai ni a gaba na kaga aka yi wayar, ina zaune a bakin ƙofar ɗaki, eh, a wayar ƙanwar mama na haka ta kirawo shi.
To. Kiran shi ta yi a waya? To. To.
To sakamakon ina zaune sai ta kirawo shi, ita kuma da safe sai mahaifina ya sa a kirawo ni. Wance kaza kaza ya dinga faɗa da ya ce a tsakaninki da baba wance ai kamar uwa ce yanzu a wajenki. Sai shi kuma bai ƙasa a gwiwa ba, shi ma sai ya sanar da yayan shi.
To.
Sai yayan shi sai ta yi to ai tun tana ƙarama ai ita mai iya tanƙwara wance ce, kuma haka sama ta za ta zo ta ce maka wai ka zo a sasanta, in zama ba zai yiwu ba kawai ta komo nan. Sai ya ce yarinya in ta ga za ta dawo gidansu ta dawo, in ba za ta dawo ba ta bar shi kawai.
Ta zauna a can.
Ta haƙura da ta zauna a can. Su ci gaba da yacce suke rayuwarsu tun tana mitsitsiyanta ta tashi a gurinta.
Kuma yanzu
Ai wance ta fi mu sanin halinta ma. To sai ta ce to shi kenan.
An gaya mata? An gaya ma ita kakar taki?
Gaskiya ba su sanar ta haka ba. To a sannan wannan ƙawar tawa sai na je na gaya mata.
Ga halin da ake ciki.
Yauwa, ita kuma sai ta gaya ma saurayinta.
To.
Da ta gaya ma saurayinta sai shi kuma ya zo ya same ni tunda yana zuwa har inda nake.
Ya zo ku gaisa.
Yauwa, har da hira ma haka kawai, tunda ita ta ce ba za ta zo ba, shi kuma sai ta ce don Allah ka dinga zuwa gurin wance. Kana ɗebe mata kamar kewa haka tunda ka ga mun saba, tunda sakamakon in zai zo fira gurinta za ta kira ni.
To amma ke a lokacin baki da saurayi?
A'a, ni ina da saurayi a sannan, amma irin gaskiya abin da ya sa ba a kusa yake ba.
Ok, baya kusa.
Yauwa.
Don haka yana daɗewa bai zo ba.
A ni gaskiya tsari na ma bana son fira.
Irin yawan hira.
Yauwa. Bana son irin firan nan ko saurayi ya cika zuwa gurinka. Tunda kamar mama na ba so take ba, ni ma sai na haƙura.
Ke kika ke kika ɗore a haka.
Yauwa. To sai ta zo ni sai ta ce wane fa yana zuwa gurinki, sai na ce eh. Na ce ai tunda kin ƙi zuwa shi ya juri zuwa. Haka dai in ya zo muna hira, to shi ma zuwansa sai ya haifar da matsala, gani ake kamar ziga ni yake.
Shi wannan ɗin.
Shi wannan ɗin.
Wato dai duk wanda ya raɓe ki sai aga kamar akwai wani abu da ke faruwa.
Eh, Ni kuma sai na kada baki har ga Allah.
Amma kafin kada baki, shi idan ya zo kina gaya mishi matsalolin da ke faruwa ne a gidan?
Gaskiya ba na sanar shi. Ita dai wannan ƙawar tawa ita nake sanar shi.
Kina sanar mata.
Ita kuma sai ta A waya muke waya da ita.
Kikan je lokaci lokaci. To.
Ita kuma in na sanar ta sai ta sanar shi, sai ta ce wallahi wance tausayi take bani tunda rayuwarta ita ta ɗauke ta kowa nata ne, ba ta fushi wance kaza kaza ko
Don haka shi kuma sai ya ji wannan sai ya garzayo ya zo ya kawo miki ziyara.
Yauwa, sai ya zo ya dinga tambaya ta, kuma juyin duniya in zai zo wallahi zai ga a ɓacin ran nake, amma a fuska na zan ta dariya haka Ba zai gane ba.
Ba zai gane ba.
Sai ya je ya gaya ita wannan ƙawar ta, ya ce ke dalla wance fa anya ba ƙarya take miki ba. Ta ce me ya ce? Ta je kaza kaza. Ta ce wance
Shi ya ji kaza amma kuma ya zo ya ganki normal da dariya da komai.
Eh, Sai ta ce ai in dai wance ce ba haka taɓa sanin ɓacin ranta ba wallahi. Ko da abu ya ɓata mata rai ba za ta gani a fuskarta ba.
Ba za ta nuna ba. To.
Sai dai ta bar abin a ranta, kuma hakan zai haifar mata da matsala. To da ya fuskanta yau da gobe yau da gobe, shi ma sai dai in ya zo haka mai ta hira haka, tunda yana ɗauko abokinsa haka. Sai mai ta fira haka.
To.
To haka dai tafiya tana ta tafiya haka.
To amma kuma su mahaifinki da aka ce ya zo, bai zo ɗin ba.
Bai zo ba. Hasali ma sai ya mun waya.
To.
Ni kuma sai na ce to shi kenan.
Tunda ya yi miki faɗa cewar dan me zai zama ba za ku zauna lafiya da ita ba.
Yawwa. Yauwa, ya ce ki bi ta mana, ki bi 'ya'yanta mana. Sai na ce to ni saɓanin da muke samu ni dai ban san abin da nake mata ba. Na ce amma ka san ko harshe da haƙori akan saɓawa wata rana.
Kin ba shi labarin wannan rikodin?
Shi ne ai na bashi.
To.
To haka dai haka dai ni na je wajen wannan ƙawatawa.
To.
Sai na ce mata ni fa zan koma gidanmu. Sai ta ce ba ki da hankali, ga ƙannenki za ki koma babarsu take ta yin faɗa. Sai na ce kin ji kin ji sila. To tun da aka fara wannan ni har ga Allah gara in tattara in koma gidanmu.